Kashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai fara ɗaga wa ƙasar ta Faransa, ta fara nuna mata yatsa, musamman ma kan takaddama da ke ci gaba da ƙara zafi da kuma yadda ake zaman ga maciji tsakanin Nijar ɗin da ƙasar ta Faransa. A yanzu dai gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa babu gudu, babu ja da baya, kuma kazalika babu wani maluki da ya isa ya hana ta sayar da uranium ɗinta. Duk da dai har yanzu dai kamfanin Orano ta bayyana kan cewa maganganun suna gaban kotu, kuma idan Nijar ta sake ta ci gaba da ta sayar da wannan uranium da ta ɗiba kusan tan 1300, to fa tabbas za ta maka gwamnatin Nijar ɗin a kotu. Sai dai gwamnatin Nijar ɗin za ku je ta bayyana kan cewa babu gudu, babu ja da baya, ba malukin da isa yana sayar da uranium ɗin cikin ƙasar tasu. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Mali da dai wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, muna dai da yar tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan ƙasar Nijar da ta sayar da uranium ɗinta, ko kuma a'a, ba ku goyon baya? Duk da dai uranium ɗin mallakin ƙasar ta Nijar ne, amma kuma kamfanin Orano ta bayyana kan cewa ita take da alhakin sayar da shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai za ta sayar da uranium na kamfanin Somair duk da umarnin kotu. Gwamnatin sojan Nijar ta ci gaba da shirin fitar da makamashin uranium da take takaddama tsakaninta da kamfanin Orano mallakin can ƙasar ta Faransa, wanda aka fara fitarwa daga makarsa ta Somair da ke yankin Arlit a arewacin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duk da cewa batun na gaban kotun warware rikicin kasuwanci da ke ƙarƙashin Bankin Duniya, ta haramta wa Nijar sayar da makamashin har sai an samu daidaito tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa. Amma sai da ita kuma gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa babu gudu, babu ja da baya, babu malukin da ya isa ya hana ta sayar da uranium ɗinta, tunda mallaki ne na ƙasanta, kuma kazalika wannan uranium ɗin a cikin ƙasar ta aka haƙo. Ita dai kuma na ta ɓangaren kamfanin Orano, ita ma ta bayyana kan cewa babu gudu, babu ja da baya, dole fa za ta ɗauki matakai da suka dace akan gwamnatin Nijar matuƙar idan suka ce za su sayar da wannan uranium ɗin kusan tan 1300 da aka fitar a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda Orano ta yi barazanar ɗaukar mataki kan kwashe masa tan 1300 na uranium daga Somair. Kamfanin Orano mallakin Faransa a ranar Juma'a da ya nesanta kansa daga wani lodin makamashin uranium da ya kai tan 1300 wanda aka fitar daga makarsa ta Somair da ke yankin Arlit da arewacin Jamhuriyar Nijar. Da babban murya kamfanin na Orano mallakin Faransa yana mai tar da kuma Allah wadai da matakin loda wannan makamashi na uranium da kuma jigilarsa ba tare da saninsa ba daga yankin na Somair da ke garin Arlit, kasancewar a ranar 23 ga watan Satumba na shekara ta 2023 kotu ta umarci gwamnatin Nijar da kar ta sake ta sayar ko kuma kwashe ko kuma canzawa uranium ɗin wuri daga makamashin ko shiga tattaunawa a kai. Kaucewa kan tamkar keta dokokin yarjejeniya tsakanin Orano ne da kuma hukumomin na Nijar ne. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa za ta sayar da uranium ɗinta, duk da dai maganar na gaban kotu. Sannan kuma haka zalika dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana nan akan bakanta domin ganin gwamnatin Nijar ta dawo hannun mulkin dimokuraɗiyya. Kuma haka zalika har yanzu dai gwamnatin Nijar ɗin, har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da burin ganin an sako ɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, inda dai shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake ganin cewa tabbas gwamnatin Nijar rashin jagorancin gwamnatin CNSP, yana ganin cewa kamar fa suna musu shigo-shigo, duba da irin yadda suka dakatar musu da komai, sannan kuma tare da koransu. Sannan iya kamfanin Orano ma da ya rage mallakin ƙasar ta Faransa, su ma dai an taka musu birki. Sannan kuma duk da magana na gaban kotu, amma kuma gwamnatin Nijar ta yi watsi da maganar da ke gaban kotu na babban bankin hada-hadan kasuwanci na duniya, inda ta buƙaci gwamnatin Nijar da ta dakata da sayar da uranium ɗin ko kuma kwashe su ko kuma canza musu wasu maguni. Amma kuma gwamnatin Nijar ɗin ta ce ba za ta dakata ba, dole sai ta sayar da uranium ɗinta ga duk ƙasashen da suke so a duniya. Sannan kuma kazalika dai ita ma dai ƙasar Amurka ta yi magana akan cewa Nijar ta guji alaƙa da ƙasar ta Iran. Sai dai kuma Firayim Ministar ƙasar, wato Ali Lamine Zeine, Ya bayyana akan cewa Amurka ba ta da hurumi da ta isa ta sa su ta ce musu cewa ga ƙasar da ya dace su yi mu'amala, ga kuma ƙasar da bai dace ba. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana akan cewa a shirye suke domin ciyar da ƙasar su gaba. Duk wata ƙasar da suka fuskanci cewa tabbas tana ƙaunar su kuma za a iya samun ci gaba matuƙar aka kulla dangantaka, aka kulla alaƙa da su. Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya, duk ƙasar da suke tunanin cewa za ta iya taimaka musu matuƙar za su iya samun ci gaba da kuma cikan muradinsu, to fa za su kulla alaƙa da ita. Ita dai ƙasar Amurka dai ba ta so Iran ta kulla mu'amala ne da ƙasar ta Nijar saboda uranium, saboda ƙasar ta Iran ba ta shiri da ƙasar ta Amurka, duba da irin yadda Amurka ke ci gaba da tsoron kada Iran ta mallaki wasu makamai wanda tabbas nan gaba fa daular musulunci na Iran za su iya zama masu faɗa a ji, domin tun a yanzu ma ƙasar ta Iran ta riga ta zama wa ƙasar Amurka ciwon ido. Amurka kwata-kwata ta rasa yadda za ta yi da ƙasar ta Iran, shi yasa kuma take gudun kada Iran ɗin ta ƙara samun wata dangantaka tsakaninta da ƙasar ta Nijar mai ƙarfi kamar yadda Nijar take kulla alaƙa da ƙasar ta Rasha. A yanzu dai gwamnatin Nijar ta ƙara bayyana kan cewa ita babu gudu babu ja da baya, babu wanda isa ya hana ta kulla mu'amala da duk ƙasashen da suke so su kulla. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin ƙasar ta Nijar ta kulla mu'amala da ƙasar ta Iran, ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Duk dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashin mu na comment kafin rahoton mu daura. Sannan kuma shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin a sako hambararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, ko kuma a kwata-kwata ba kwa ƙaunar ganin an sako hambararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum? Shi ma dai a wannan gaba dai muna so masu sauraro da mu ji irin naku ra'ayoyin. Duk da dai wasu ƙasashen duniya gani suke ba kamar an tauye al'ummar Nijar haƙƙi ne gurin kakaba musu mulkin soji, a ranar kuma ba san cewa dabbannin 'yan Nijar su da kansu ne suke goyon bayan mulkin sojoji ba, domin sun bayyana kan cewa mulkin demokaradiyya babu wani abin a zo a gani da take haifarwa, kamar yadda 'yan Najeriya su ma dai suke ci gaba da korafi akan irin halin matsin lamba da suke ciki a hannun mulkin demokaradiyya, wanda dai suna ganin cewa tabbas fa al'amarin fa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kenan. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya da kuma irin abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankin jihar Kano, inda 'yan bindiga suka fara cin karnukan su babu babbaka. Amma dai kafin nan dai bari dai mu koma can yankin ƙasar amma dai kafin nan bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, wanda a halin da ake ciki dai hada-hada ya dan fara samuwa, ma'ana hada-hada ya dan fara samuwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar a cikin ƙasar ta Mali, duba da yadda a baya dai ƙasar ta tsaya cak sakamakon irin yadda 'yan tada kayan baya suka sako ƙasar a gaba, wurin da wanda hakan ne ya kawo ƙarancin man fetur a cikin ƙasar. Da kuma yanzu da a cikin 'yan kwanakin nan, alhamdulillahi, ƙasar ta Mali ta dan fara walwala, musamman ma dai ta gefen samun wadataccen man fetur, duba da irin wasu tankokin mai da ƙasar ta Nijar ta aike wa ƙasar ta Mali, dai saboda ci gaba da ƙara kurɗa dangantaka. Sai dai kuma haka zalika dai da cikin ƙasar ta Mali, inda Masar ta sanar da sako 'yan ƙasar ta uku da aka yi garkuwa da su a Mali. Ƙasar Masar ta bayyana cewa an sako 'yan ƙasar ta uku da aka yi garkuwa da su a yammacin Mali a bara a watan da ya gabata. Wata majiyar kafar yaɗa labarai ta Sky News Arabia da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta rawaito a ranar 9 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 cewa ƙungiyar JNIM, wadda ke da alaƙa da Alƙa'ida, ta nemi kuɗin fansa na dala miliyan 5 kafin a saki mutanen uku. Ma'aikatan harkokin wajen Masar ta bayyana a shafinta na Facebook cewa an saki mutanen ne bayan haɗin kai mai ƙarfi da gwamnatin Mali ta hanyar ofishin jakadancin Masar da ke Bamako tare da dukkan hukumomin gwamnatin ƙasar. Ma'aikatar ta kuma sake jaddada wa 'yan Masar da ke Mali su bi dokoki da ƙa'idojin hukumomin yankin ta Mali, su kuma riƙa ɗaukar katin shaidar su a koda yaushe. Sannan ta gargaɗe su da gujewa yin tafiya zuwa wajen birnin Bamako. Wanda a yanzu dai alhamdulillahi dai dangantaka na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Masar ɗin da kuma ƙasar ta Mali ɗin. Bar kuma mu koma yankin jihar Kano Dabo, inda matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar, wanda hakan ya sanyo aka sanya dokar hana sana'ar acaɓa a ƙasar, duk da dama tun asali an riga da an hana, kuma an hana goyon biyu.
Gwamnatin jihar Kano ta sanar da jaddada aiwatar da dokar hana sana'ar acaɓa ta shekara ta 2020 ta shekara ta 2013, wani mataki da ta ce zai taimaka wajen kare tsaro da rage laifuka da tabbatar da doka da oda a faɗin jihar. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, tun a shekara ta 2013 ne da aka sanar dokar hana yin acaɓa a cikin jihar Kano Daban. Ma'aikatar shari'a ta bayyana cewa dokar, wadda ta daɗe, tana nan daram kuma za a ci gaba da aiwatar da ita sosai. Sannan kuma a daidaita sahu dole ƙarfe 10 na dare za su daina zirga-zirga. Matukar in ba haka ba, to fa jami'an 'yan sanda a shirye suke daram don domin tabbatar da dokar nan ta ƙarfin tuwo. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin labarai na ma'aikatar shari'a ya fitar, da kuma yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato ASP Haruna Kiyawa, shi ma ya tabbatar da rahoton, inda ya fitar da wani bidiyo na sanarwa kai tsaye a shafinsa na Facebook. Babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Abdulkarim Kabiru Maude San ya buƙaci jama'a, musamman masu baburan haya wato acaɓa, da su yi biyayya ga tanade-tanaden dokar jihar Kano. Ya sanatar da cewa dokar ba sabuwa ba ce kuma dole a kiyaye ta domin amfanin kowa da kowa. A cewarsa, gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci karya dokar ba, musamman a yankunan da aka haramta acaɓa. Dokar ta hana acaɓa a cikin wasu muhimman ƙananan hukumomin birni. Na farko akwai ƙananan hukumomin birni da suka hada da Kano Municipal da kuma ƙaramar hukumar Gwale, wanda dukkan suna cikin birnin jihar Kano Dabo, da kuma Dala da kuma Nasarawa da Tarauni da kuma Ungogo tun yankin Jido, da Dawakin Kudu, wato yankin Tamburawa da Gurjiya da kuma Jido Ward, Fage da kuma Kumbotso. Haka kuma dokar ta tanadi hukunci mai tsauri ga masu karya ta, wanda ya haɗa da ɗaurin watanni 6 ko kuma tara naira 10,000 da kuma yiwuwar ƙwace babur gaba ɗaya. Ga direbobin da ke aiki a yankunan da aka amince da yin acaɓa, gwamnatin ta nanata wajibcin yin rijista da mai unguwa da sashen ayyuka na ƙaramar hukuma da kuma DPO na yankin su. Matuƙar in aka kama mutum yana acaɓa a yankunan da aka tabbatar da cewa za a ci gaba da acaɓa, ma'ana dai a waje-wajen Kano, irin dai sauran local government da suke waje-wajen Kano, an ba da dama a gudanar da acaɓa a wannan ƙananan hukumomi da suke wajen Kano, amma su ɗin ma sai sun tanadi doka, sun yi rijista, saboda irin yadda taɓarɓarewar tsaro da irin yadda 'yan bindiga suka fara shigowa cikin jihar Kano suna gudanar da ta'asa, kuma yawancinsu akan babura suke gudanar da irin wayannan ta'asa, wanda hakan ne ya jawo aka sanya wannan doka, wanda hakan zai ƙara taimakawa gurin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke nema ya kunno kai, irin yadda 'yan bindiga suka fara kunnowa cikin yankin jihar Kano Daban suna cin karnukan su babu babbaka akan babura. Shi yasa da aka ƙara tabbatar da wannan doka, duk da dama dai akwai.